Alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Da dumi sa an gano cewa mutumin nan farar fata da aka kama mai bawa 'yan bindiga horo tsohon sojan ƙasar Faransa ne. Mutumin nan na kwanaki da labarinsa ya karaɗe kafafe da yawa wanda aka kama shi a ƙasar Afirka ta Tsakiya CAR tsohon sojan Faransa ne. An kuma gano cewa tun shekarar 2013 yake baiwa 'yan bindigar ƙasar CAR horon yaƙi. A yanzu dai a karon farko an gurfanar da shi a gaban kotu kamar yadda Hutu Dole ta rawaito. Wasu na tunanin ƙasar Faransa ba za ta rasa masaniya da wannan mutumin ba, dalili kuwa shine ƙasar CAR ta kawar da alaƙarta daga ƙasar Faransa zuwa Rasha wajen neman taimako kan harkar tsaro. Wannan dalili ya sa wasu ke tunanin Faransa ta aiko irin wancan mutumin don ya gurguntar da alaƙar ƙasar CAR da Rasha. Faransa na ƙara samun tawaye a dangantakar ƙasashen nahiyar Afirka. Even Idriss Déby son knows the wind of change has come and fed home. Nigeria will be the number one of target for Paris. There will be covertly financed as Grand Curtain interest group in Nigeria who wish to see the country burned to the ground. We seriously have to stand guard. The Frenchman that was caught in the Central African Republic with late caches of arms and money was a former French soldier. Do you really think he was acting without knowledge of the French government? A wani labarin kuma na daban. Da dumi-dumin sa 'yan bindiga sun tare hanyar Sokoto Gusau sun kashe aƙalla mutum 12. Wasu ɗauke da mungayen makamai da ake tunanin 'yan bindiga ne sun kashe mutum 12 a garin Mai Kujera da ke jihar Zamfara. Kakakin hukumar 'yan sanda na jihar ASP Sunusi Abubakar ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce an kai harin ne da yamma. Hakanan kuma wasu 'yan bindiga sun tare hanyar Sokoto Gusau inda suka yi awon gaba da mutane da dama. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kashe mutum 12 a Mai Kujera a ƙaramar hukumar Raba jihar Sokoto kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Da yake tabbatar da kai harin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ASP Sunusi Abubakar ya ce an kai harin ne a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 4:30 na yamma. A cewarsa, maharan sun samu nasarar kashe mutum 12 a yayin harin, amma ba su sace kowa ba. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.